Qatada ibnu Da'amatu Sadusi, kamar yadda Tabari ya rawaito da isnadi mai kyau daga gare shi, yake cewa bayan ya karanta wannan ayar, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fiikum rasuluhu, yace alamani bayyinani, alamomi guda biyu bayyanannu, wujdanun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa kitabullah, samuwar annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar su da kuma littafin Allah. Fa amma nabiyullahi fa madha sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Wa amma kitabullahi fa abqahu Allah baina azhurikum, amma littafin Allah, Allah ya bar shi yana nan a tsakankaninku, yana nan a tsakankaninku kuna karanta shi, rahmatan min Allah wa ni'ma, wannan rahama ce daga Allah kuma ni'ima ce daga gare shi. Fihi halaluhu wa haramuhu, halal ɗinsa da haram ɗinsa duk yana ciki, wato bayanin halal da haram duk yana ciki. Wa ta'atuhu wa ma'siyatuhu, da'a ga Allah, bayanin da'a ga Allah da kuma bayanin saban Allah duk yana ciki. Anan abin da yake nunawa shine in al'umma tana son ta samu kariya, ko wani ɗaya daga cikin al'umma yana so ya samu kariya a addininsa, ya kare kansa daga fadawa cikin kafirci ko wani abu da ya kama da shi, to ya riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, ya riƙe alƙur'ani, ya riƙe sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe alƙur'ani, ya riƙe sunna. Waɗannan su kaɗai su ne kaɗai abubuwa biyu da za su ba mutum kariya daga fadawa kafirci ko ya fada cikin wani abu na kaucewa hanyar Allah. In dai zai riƙe alƙur'ani da sunna, to ya samu kariya daga dukkan wani abin da zai ja shi zuwa ga kafirci, ya samu kariya daga dukkan wani abu da zai ja shi zuwa ga bata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummarsa akan tafarki wanda yake madaidaici, ya bar su akan sunnarsa wadda take mai haske, mai haskakawa, babu wanda yake barinta sai halakakki. Kamar da yake cewa taraktukum ala mahajjatin bayda, a wata ruwaya taraktukum ala al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik, ko la yazighu anha ba'di illa halik. Nabi yace na bar ku akan hanyar da take mai haske, hanyar da take mai haske faraƙal, daranta kamar rana yake, babu wanda yake karkace mata bayana sai halakakki. Saboda haka tsayawa akan bin alƙur'ani da sunna, wannan shine kariya daga fadawa cikin kafirci. Da zarar mutum ya saki alƙur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga kame kame da hauma hauma, to babu shakka wannan ya yanka wa kansa tikitin fadawa cikin kafirci ne, ya sani ko bai sani ba. Ya yanka wa kansa tikitin fada cikin bata ne, ya sani ko bai sani ba. Cikin hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa taraktu fikum amrayn ko kuma shay'ain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kun riƙe su ba za ku bace ba, littafin Allah da sunnata. Waɗannan abubuwa guda biyu matuƙar za ku riƙe su to ba za ku bace ba. Shi yasa a hadisin Al-Irbad ibn Sariya, hadisin Al-Irbad ibn Sariya, Nabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi cikin sahabbai ya musu wa'azi, wa'azi mai tsanani mai gamsarwa, har suka ji tsoron ko wasiya yake zai koma ga Allah. A ciki yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, wanda duk ya yi tsawon rai daga cikin ku zai ga saɓani mai yawa, zai ga an sassaba, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza addini ne, wanda ya ce ba addini bane, wanda ya ce kaza wajibi ne, wanda ya ce haramun ne, wanda ya ce kaza sunna, wanda ya ce bid'a, wanda ya ce kaza san annabi ne, wanda ya ce ba san annabi bane. Ai ta saɓani. To me zai raba muku gaddama ko ya fitar da mutum daga cikin bata? Shi fa alaikum bi sunnati, na hore ku ku riƙe sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, da sunnar halifofin nan guda huɗu shiryayyu, da sunnar halifofi na shiryayyu waɗanda suke ababen shiryarwa bayana. Addu alaiha bin nawajid, Ku cize wannan sunna da haƙoƙinku, ma'ana ku riƙe ta kamau kamau, ku kankame ta, kar ku yarda wani ya raba ku da ita. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, kuma na hane ku, na ja kunnen ku, kada ku yarda da fararrun al'amura. Duk wani fararren abu da ya danganci addini, wani fararren abu a addini, kar ku yarda da shi. Fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nar. Ce duk wata biɗa, duk wani fararren abu a addini biɗa ce, duk wata biɗa kuma bata ce. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɓoye wa al'ummarsa komai ba, ya yi musu bayani filla filla. Ba na jin akwai wani mai hankali da zai yi wannan bayanin a ce bai fahimta ba. Kuma duk wani wanda zai zo ya ce zai masa dabara ko ya masa wayo don ya batar da shi, in dai mutum ya tsaya akan waɗannan abubuwa guda biyu, to babu wanda ya sai batar da shi. Annabi ce fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala. Duk wani fararren abu a addini biɗa ne. Duk wani wanda zai zo ya ta maka kama kame, ai kullu ɗin nan ba duka ake nufi ba, wani ɗan ɓangare ake nufi, wani ɓangaren kuma ba biɗa bane, wani ɓangaren ba bata bane, kaza kaza kaza. Kai dai kana nan akan kullu bid'atin dalala. Ko gaban Allah ka je kana da ƙwarar hujjar da zaka faɗa. Me yasa ban yi abu kaza ba? Me yasa baka yi abu kaza ba? Ka ce saboda biɗa ce. Annabi kuma ya ce kullu bid'atin dalala. Saboda haka biɗa addini duka bata ce. Don haka abu guda biyu su ne shiriyar al'umma: riƙe littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama.